An ka gwada musu wannan arhan kuma ta ƙare, a tashi a tsaya a ba mu rabonmu kawai. A ba mu daidai wa daida rabonmu mu ɗauka, kuma rabonku ku ɗauka, a zauna lafiya, a yi aikin tare. To a Afirka daman mun sani daga ko'ina, daga ko'ina in Allah ya sa akwai arziki zai fito a ƙasa, za a yi haɗe-haɗe, 'yan ƙasa da 'yan ƙasa, a sa su suna kokuwa, a sa su suna ɓannata ƙasarsu, a sa su suna ta zubar da jini, a sa su suna ɓanna. Wannan abun ƙasashenmu na Afirka duka da sun kai arziki haka an kai musu. To kuma Allah ya sa mu ɗin mun saba da shi, mun san shi. Abin da ya kawo wannan abunmu, arziki mun ka shiga, kuma za mu shiga sosai, kuma za mu shiga insha Allahu yadda ya kamata a yi shi sosai, ƙasarmu ta zama ƙasar kanta. Sai dai wani ya zo, amma bai ba mu ba mu ce za mu je mu nemi wani abu daga wani guri. Allah zai ba mu namu a nan isasshe don kowa ya samu. Ga yara yau in ka fita a cikin garin, in sun taru, lale Tanja, lale Tanja, ka gan su waɗannan. Yo, waɗannan ba shirya musu wani abu ba ƙaƙa malam. Jama'a kowa maza da mata a tashi a tsaya a kan arziki kafin ya tabbata sosai. Za a yi kokuwa da makiyayan ƙasa waɗanda wasu suke tura su zo su yi mana irin wannan lalatan. In ba haka ba, kai bakka da, ni ban ni da, mu ban mu da duka gaba ɗaya. Menene ya kawo abun faɗa tsakaninmu? Babu a gurinka, babu a gurina, ina abun faɗa? A yi ƙoƙari a nemi abun ya samu, in ya tabbata, in ka rena rabonka, kana iya ka ce ni rabon nan nawa na rena shi, a ƙara min shi. In ba ƙara maka ba, a yi tankiyar da za a yi. In ba ƙare tankiyar ba kuma a yi faɗan mana. Amma yanzu ɗin ai babu abun. Babu abun. Ya kamata don mu yi ƙoƙari, mu yi ƙoƙari abun ya sabko. In ya sabka ƙasa, kowa ya samu rabonsa. To kowa ya gane ana ɓadda mu, ana ɓata mana lokaci, ana ɓadda yaranmu makami. Duniyar namu na yau, komin wayonka, makami baya zuwa ko ina, komin daɗewa tsayawa zai yi. Yaya za ka yi? Bai yayi. Dole a tsaya a tashi a yi nema kawai, hankali a cikin hankali a tara shi, a zama abin da kowane ne ya zama. Yanzu duka ƙasashe, ka duba arewa, ka duba gabas, ka duba yamma, ka duba kudu, duka suna da arziki. Arzikin mai, mu ban mu da shi. Shi ko mai ruwa ne, bai ya wuce ta bisa, ta ƙasa yake bi. In ma ta bisa yake bi, ai akwai rabonmu. In ka fito arewa ka je kudu dai, sai ka ratsa mu za ka je. Akwai rabonmu. To yanzu rabon nan namu shi muke so jama'a mu yi ƙoƙari mu fidda shi, mu yi amfani da shi. A amfanin nan ba ma mu kaɗai ba, waɗanda shekarunmu na yanzu da shekarun ƙannenmu da suke bayanmu da yaranmu da jikokinmu da kamakunninmu, duka kowane ne wata rana in Allah ya so ya ji daɗin rayuwarsa a cikin ƙasansa. Na gani kuma a nan Tawa ƙoƙarin da ake na gina birninku. Mazaje suna nan suna ƙoƙari suna gini.